Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 28.
A'a, har ka dawo? Anna ta tambaya. Anna, ni fa ina tunanin na ga iyayen Binta na asali, faɗin Julalbib. Anna ta zaro idanu tana kallonsa tare da faɗin, a ina kenan? Ya aka yi kasan su ɗin iyayenta ne? Wata alama ka gani? Ta jero masa tambayar. Dan ya kwashe labarin Rauhiya tun daga ranar da ya fara ganinta a Wonderland har zuwa yau da ya bi bayanta. Har Anna na watsar da kayan da ke hannunta wajen miƙewa tsaye. Maza mu je ka kai ni gidan yanzun nan. Ta faɗi haka ne tana laluba wayarta akan gado ta danna Alhaji Usman kira. Ta shaida masa abin da Julabib ɗin ya faɗa mata. Ku jira gani nan zuwa yanzun nan mu tafi tare. Alhaji Usman ya buƙata. Katse wayar Anna tai sannan ta fito daga ɗakin, Julabib na biye da ita a baya. Ɗakin Bintin ta shiga tana faɗin, Binti, fito za mu je wani waje yanzu. Charafa nan ta ce, Anna, ni ma zan tafi dan Allah. To duk ku fito mu tafi. Gaba ɗaya falon ƙasa suka sako daidai lokacin da Barista Fuad ya shigo ɗakin shi ma. Na Anna ta shaida masa an gano iyayen Binti. Sosai ya ji daɗi, ya kuma ce tare da shi za a je. Fanan ma sai murna take yi an gano iyayen Binti. Binti kuwa ba za ta ce ga yanayin da take ciki ba, farin ciki ne ko akasinsa. Ba a yi cikakken minti 30 ba Alhaji Usman ya shigo gidan. Ni fa din na ruɗe Na'ima. Ya aka yi hakan to? Alhaji Usman ya tambaya yana kallon Anna. Shh, mu je kawai, faɗin Anna. Gimtse sauran magana ta saye yayin da Barista Fuad ya kalli Julalbib, shi kuma Julalbib ya kalli Anna da Dadi. Anna ta ɗaure fuska, sai kuma ta koma sama ta ɗauko wannan ƙwarya da Yusuf ya ba Binti, kana ta fito. Fanan ta riƙo hannun Binti suka fice. Julalbib ne ƙarshen fita, yana sai ya gano abin da su Anna suke ɓoyewa, amma ya kasa, kuma tabbas ya san akwai wata a ƙasa. Shi ya musu jagora har gidan da ya ga mai kama da Bintin ta shiga, wato Rauhiya. Yehon, mai gadi ya wangale gate, suka shiga, sai da suka yi fakin gaba ɗayansa suka fito. Hannu Julabib ya ɗaga ya fito mai gadin, da sauri ya ƙaraso wajensu. Ah, Hajiya wallahi ban ga fitarki ba, ta ina kika fita to? Mai gadin ya faɗi yana kallon Binti. Ɗauke kai Binti ta ba tare da ta fahimci abin da mai gadin yake nufi ba. Dan Allah sallama za ka yi mana da mai gidan nan, idan yana nan. Kallon Binti mai gadin ya sake yana son ya ce ga Rauhiya, ai ba sai ya musu iso ba. Amma kuma sai ya juya ya nufi cikin gidan. Dan na ƙararrawa ƙofa ya, sakan 10 wani kyakkyawan yaro ya zo ya buɗe masa ƙofa. Fakarar yaron kirki, kai ne? Mai gadi ya faɗa. Ni ba suna na Fakarar ba, Fakiri. Understood? Faɗin kyakkyawan yaron. Mai gadi ya washe baki yana faɗin, to Fakare, wasu baƙi ne a waje ke sallama da babanku, suna waje, amma fa har da antinka Rauhiya. Antina ni tana ɗaki tana wanka. Ba ita ba ce, Fakri ya bashi amsa. To je ka kira babanka ka ce yayi baƙi. Mai gadin ya faɗi ba don ya yarda da abin da Fakri ya faɗa ba. Zai juya kenan ya hango Rauhiya sanye da doguwar riga material peach color. Kanta sanye da hula mai kunnuwa, hannunta da ƙyar laptop tana dannawa. Wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Mai gadi ya faɗi yana ƙara mutsitsike idanuwansa. Sannan ya ƙara dallaro sai yana kallon Rauhiya da har ta zauna akan kujera tare da mai da hankali kan laptop ɗinta wadda ta ɗora akan cinya tana danne-danne. Anti Rauhi, wai Bala ya ce wasu mutane ne suke sallama da Daɗi har da ke a wajen. Faɗin Fakri. Ta ɗago da idanuwanta wanda ke ɗauke da zarazaran gashin idanu ta sauke a bakin ƙofa tana faɗin, kai ni ba na son shirme. Zo ka wuce ka je ka faɗa Daɗi yayi baƙi a waje. Sannan ta mai da kallonta zuwa ga laptop ɗinta. Da sauri mai gadi ya juya ya nufi wajen da su Binta suke don ya tabbatar da idanunsa abin da ya gani. Har yana tuntuɓe saboda tsabar kallon da yake wa Binti. Matsowa kusa ya kamata ka yi sai ka ƙare mata kallo da kyau. A jijjilar Bib fuska a ɗaure. Au, amma yanzu zai fito insha Allah. Mai gadin ya sake faɗi har yana cin tuntuɓe saboda kallon Binta da kuma mamakin kamannin da suke da Rauhiya. Idan akwai abin da ya fi ‘yan biyu to sun fi hakan ma. Tsayin, hasken fata, kamanni da yanayin ƙera jikinsu duk iri ɗaya ne. Juya Binta ta yi ta haɗa kai da mota, daidai lokacin da wani mutum fari tas dogo siriri ya fito. Hannun shi na saba da wata kyakkyawar yarinya da ba za ta wuce shekara 3 ba.
Fuskarsa faɗaɗa da fara'a. "Assalamu alaikum. Sannunku da zuwa," ya faɗi yana mai miƙa Jalabib da Fu'ad hannu. Dadi ma ya saurin miƙa masa hannu suka yi musabiha. Ana ma ta yi saurin gaishe shi. Daidai lokacin da Binta ta jiyo kuma idanuwansa suka haɗu cikin na juna. Yarinya da ke hannunsa sai da ta kusa suɓucewa, Jalabib ya saurin taro ta. Bakinsa na raba yake nuna Binta da ita ma kanta kallonsa take. "Rauhiya, wannan ai Rauhiya ce. Amma kuma a falo na barota, na bata tana danna laptop." Da ba shi Alhaji Usman ya yana faɗin, "Kwantar da hankalinka, abin da ya kawo mu kenan. Wannan ba Rauhiya ba ce, kamannin jininka ce kake gani." Bawan Allah na ya shiru, jikinsa na ɓari yana ƙara kallon Binta da ita ma shi ɗin take kallo. Da kyar ya iya buɗe baki ya ce, "Mu je daga ciki to." Ya gaba suka bi shi a baya, amma duk tafiya sai ya juya ya kalli Binti. Falon baƙi ya kai su, kana ya fito, kasancewa yarinyar da ya riko tana hannun Julalbib. Da gudu-gudu ya ƙarasa ƙofar ɓangaren gidan, ya murɗa handle ɗin ya shiga. Da gudu ya haura sama. Rauhiya da ke da nan ta ɗago ta kalle shi tana mamakin me ya faru haka da ya sa Daɗi yake gudu. "Rahima, fito, fito, fito ki je ki ga abun al'ajabi da mamaki." Faɗin Dada yana mai kamo hannun matarsa wadda ke bakin gado tana warware wani zani. Sakin zanin ta bi shi a baya, suna sakowa falo ya kamo hannun Rauhiya da ɗaya hannun nasa. Ajiye laptop ɗin ita ma ta bi shi ba tare da ta ce komai ba. Falon bakin suka isa gaba ɗayansu. Numfashin Rahima kusan tsayawa ya cak sakamakon arba da Binti da tai. Yayin da Fu'ad, Binti, Fanan da Anna suka miƙe cike da zallar mamaki suna kallon Rauhiya da ke tsaye a bakin ƙofa. "Inna lillahi!" Fu'ad ya faɗi cike da wani irin mamaki na kamannin Bintin da Rauhiya. "Binti, what am I seeing? Subhanallah! Wallahi komai iri ɗaya," faɗin Fanan. Binti ko a hankali take takawa har gaban Rauhiya, sannan ta kama hannunta, hawa yana zuba daga idanunta. Rauhiya ma kallon zallan mamaki take wa Binti, ko kyafta ba ta yi. "Kalbi, dama ba ni kaɗai kika haifa ba? Dama mu ‘'yan biyu ne? Ya aka yi haka?" Rauhiya ta faɗi tana kallon mahaifiyarta, hawa yana zirara daga idanunta. Wani irin rushiya da kuka Rahima tai, ta ƙarasa ta rungume su su duka a jikinta kamar ranta zai fita. "Shikenan, lokacin rabuwar mu yayi, Rauhiya. Dan Allah kada ku ƙwace min Rauhiya. Ku bar min ita har na aurar da ita." Faɗin Rahima tana kuka. Kallon kallo aka shiga yi a tsakanin Julalbib, Fu'ad da kuma Fanan. Anna da Dadi ko wani murmushi da su kaɗai suka san manufarsa suka yi. "Kalbi, me kike faɗi haka? Kamar ya su bar miki ni haki aurar da ni. Me hakan yake nufi? Dan Allah kar ku ce min ba ku kuka haife ni ba." Rauhiya ta faɗi tana kuka sosai, wanda ya jawo hankalin Mas'ud da fitowarsa kenan daga ɓangarensa zai shiga nasa ɓangaren. Da sauri ya ƙaraso falon don sanin abin da ke faruwa. Cak ya tsaya, yana wani lilo kamar zai kifa ƙasa saboda gigicewa da kuma mamakin ganin Rauhiya ta zama biyu. Hannunsa duka biyu ya kai na jujjuya a fuskokinsu don tabbatar da idonsa ba gizo yake masa ba. "Mamma, da Allah idona ne ke da matsala ko kuwa abin da nake gani gaskiya ne?" Faɗin Mas'ud. "Don Allah duk ku nutsu, ku zauna ai komai dalla-dalla, ku nutsu don Allah," Alhaji Usman ya buƙata. Kowa ya samu waje ya zauna, yayin da Mas'ud ya ɗan ɗosa na duwawunsa akan kujera da yana cikin mamaki kuma yana buƙata a warware masa komai. "Dan Allah bawan Allah, muna son jin ta yadda aka yi wannan yarinya ta zo hannunku," Alhaji Usman ya tambaya yana kallon bawan Allah nan. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fara faɗin, "Mu 'yan asalin garin Adamawa ne. Aiki ne kamu nan garin shekara 17 kenan da suka wuce. Tun bayan haihuwar Mas'ud, Allah bai sake ba mu haihuwa ba, wanda shi kanshi Mas'ud ɗin sai da muka shekara 5 ni da matata kamun Allah ya ba mu cikinsa. Sai da Mas'ud ya cika shekara 17 sannan matata ta sake samun wani cikin. Lokacin da cikin ta isa haihuwa, cikin dare wajajen 12n dare, naƙuda ta kama ta. A ruɗe na ɗau mota muka tafi asibiti mafi kusa da mu. Muna zuwa cikin ikon Allah ta haihu lafiya, sai dai yabba ta zo da rai ba. Matata ta yi kuka sosai saboda ta ƙwallafa rai, musamman ma da ta kasance mace ce kuma tana son ya mace. Kasancewar matata ta haihu lafiya, sai na ce a ba mu gawar kawai mu koma gida, tunda dai lafiyar ta ƙalau. Haka aka yi, duk da sun so mu zauna har zuwa safe. To a hanyar mu ta dawowa mota ta tsaya mana daidai wajen wata bola. Na fito don duba motar, gashi dare yayi, dan ɗaya ma ta wuce da minti 40. Sai kawai na ji kukan jariri wanda ya firgita mu mu duka, don a tunaninmu jaririyar mu ce.
Sai dai jin kukan ba daga cikin motar yake fitowa ba, sai hankalinmu ya ƙara tashi. Ita ta umarce ni da na duba, kasancewa shekara an yayin haihuwa a jefar da jariri. Da sauri na zagaya, aiko ne arba da jaririya sanye cikin kayan sanyi, an nannaɗe ta da shawul da kuma wani mafici na ɗawisu da kuma wani awarwaro na zinari, wanda aka rubuta sunan jaririya a tsakiya. A nan ne kuma muka san asalin sunanta, kuma ba mu canza mata suna ba. Yanzu haka ma suna nan a ɗaki, zan iya ɗauko su. Sai na ɗauko jaririyar na kawo matata cikin mota. Cikin ikon Allah ina shiga na kunna mota sai ta tashi, muka tafi gida. Kuma a cikin daren nan muka yanke hukuncin riƙe ta. Sannan a daren matata Rahima ta soma shayar da Rauhiya, wanda haka ya ƙara shakuwa tsakaninsu. Kuma ba mu shaida wa kowa cewar ba 'yarmu ba ce. Washe gari muka sanar da dangi da abokai cewar ta haihu, 'yan biyu ma, amma ɗaya bata zo da rai ba. Sosai aka yi shagalin suna, cikin ikon Allah kuwa ba mu cika shekara ba, aka canza min wajen aiki zuwa nan garin Abuja. Miƙewa Rauhiya ta jikinta na rawa, can kuma ta tafi luwu za ta suma. Da sauri Jilalbib ya shiga bata taimakon gaggawa. Bata jima ba ta farfaɗo tare da wani irin kuka tana ƙanƙame uwar riƙonta.
Kalbi, ki ce mafarki nake yi don Allah. Ku ce ku ne ainihin mahaifana don girman Allah. Zan mutu idan kuka ce ba ku ne iyayena ba.
Fanan, Binti, Anna da mahaifiyar riƙon Rauhiya kuka kawai suke, saboda Rauhiya ta ba su tausayi matuƙa. Da kyar su daɗi suka lallashe su, dan ita ma Anna ta kwashe duk labarin Binti da shaida musu. Sosai suka shiga tashin hankalin shin su waye ainihin iyayen Binti da Rauhiya. Ina son mai magana a keɓance, ni da ku kaɗai, banda yara, faɗin Alhaji Usman. Mahaifin Rauhiya ya saurin tashi yana faɗin, to mu je wancan ɓangaren sai mai magana. Dukansu suka fita daga ɗakin. Sun kai kusan awa ɗaya sannan suka fito. Da haka su Anna suka yi musu sallama suka fice don komawa gida, kasancewar Anna za ta yi tafiya nan da sati bayan yanke hukunci a kotu. Kotu. Cike take makil da jama'a. Daga can gaba kuwa lauyoyi ne, daga ciki har da Barista Fuad da abokin aikinsa. Daga can gefe kuma wajen tsayuwar waɗanda ake tuhuma, Suhail ne sanye da sarƙa. Sai su Hajiya Mansura su ma gaba ɗayansu hannayensu sanye da ankwa da ilahirin dandazon members ɗinsu. Alƙali ya shigo, gaba ɗaya kowa ya tashi. Bayan ya zauna kowa ya koma ya zauna. Sannan mai karanto ƙara ya karanto ƙara. Daga kansa Hajiya Mansura aka fara. Alƙali ya kalli Hajiya Mansura, kasancewar ba su ɗauki lauya ba. Ya ce, shin kun amince da duk abubuwan da aka karanto ko kuwa kuna da ja? Sannan kuna da lauya ne? A'a ya mai girma mai shari'a, ba mu da ja. Duk abin da aka karanto a kanmu mun aikata. Faɗin Hajiya Mansura tana shara hawaye. Ɗan rubuce-rubuce mai shari'a ya sannan ya ƙara kallon Suhail ya ce, kai kuma fa, kana da ja akan abubuwan da ake tuhumar ka da su? Kuma me yasa kake aikata wa ƙasarka ta'addanci? Suhail ya soma kuka yana faɗin, a gafarce ni ya mai girma mai shari'a, wallahi ban rasa komai ba daga wajen mahaifina. Sharrin shaiɗan ne da kuma sharrin abokai. Da rubuce-rubuce alƙalin ya sake yi sannan ya ce, ke kuma baiwa Allah menene ribar ki na ɗaukar 'ya'yan mutane kuna tura su aikatau da kuma jefa su a cikin mummunan harka? Alƙalin ya faɗa hakan ne yana kallon Kandala wadda sai zazzaru idanu take.
Ya mai girma mai shari'a, ya san sabida kuɗi ne, son kuɗi ne ya min yawa, gashi zai jawo min ƙarewa a gidan yari, don Allah ku yi min rai.
Faɗin Kandala cikin kuka. Alƙali ya jinjina kai sannan ya rubuce-rubuce, kana ya ɗago yana faɗin, a bisa duba da kuma hujjojin da kotu ta gabatar da kuma amsa laifin masu laifi da suka yi, kotu ta yanke wa Sahal Usman mai rabo hukuncin shekara 15 a gidan yari tare da horo mai tsanani. Sannan kuma kotu ta sake yanke wa Hajiya Mansura da tawagarta shekara 18 takwas a gidan yari, su ma da horo mai tsanani. Ita kuma Kandala kotu ta yanke mata shekara 3 a gidan yari. Alhaji Mudi kuwa wanda Suhail yake kaiwa makamai, shi kuma ya baiwa 'yan ta'adda da muke fama da su a ƙasar mu. Shi ma kotu ta yanke masa shekara 20 a gidan yari da horo mai tsanani. Allah ya sa hakan ya zama izina ga waɗanda suke son aikata irin wannan rayuwa da waɗanda ma suke cikinta su tuba. Kot! Yana gama faɗin haka ya bubbuga sandar gabansa sannan ya miƙe tsaye. Gaba ɗaya kotu ta hargitse da hayaniya, wasu na tsine masu, wasu na jin tausayinsu. A ɓangaren Kandala kuwa zawo ta saki a jiki. Shi ko Suhail su ma ya dinga yi, sa Hajiya Mansura ko sai kuka suke. Yayin da Amra da Hanan ke kuka kamar ransu zai fita saboda hukuncin da aka yanke wa mahaifiyarsu, domin uwa uwa ce.
Alhaji Saifullahi ne ya rungume su a jikinsa yana rarrashi tare da masa alƙawarin kyautata musu kamar yadda yake wa Sabrin. Ya kuma ƙara da alƙawarin yin adalci a tsakaninsa da Sabrin. Ya ta kanta Sabrin ɗin kuka take saboda ganin halin da 'yan uwanta suke ciki. Kuma bata taɓa sanin haka take jinsa a cikin zuciyarta ba sai yau da wannan al'amari ya kasance, wanda ita Amara tana daga cikin sanadiyar tonuwa asirin mahaifiyarsu, duk da ta ce ta yi ne don kuɓutar da mahaifiyarsu daga halaka. Ganin za ta saka rayuwarta a halaka da su ma kansu da kuma wata bata ji ba bata gani ba a bala'i. Julalbi ko yana daga can sama. Binti ko in ce Rukshana tana kusa da shi, ya hana ta koda motsi. Shi ko fa sai satan kallon Ruhiya yake. Da sun haɗa idanu sai ya saurin kau da kai. Kasancewa tana da miskilanci sai ita ma tai kamar bata san yana kallon ta ba, amma kuma ita ma tana kallon sa ta gefen idanuwanta da duk wani motsinsa. Shi dai Fuad zai iya cewa idan aka shaƙe shi ba zai iya ce ga hukuncin da aka yanke wasu Suhail ba. Duk da yana gaba, amma idanuwansa suna wajen Rauhiya, inda take zaune tare da Rahima mahaifiyar riƙonta. Bayan sun baro kotu, gaba ɗaya gidan Alhaji Usman mai raba suka nufa, har da Rauhiya da kuma su Binti. Na aka ƙara jajantawa juna. Alhaji Usman ya kira kaf ma'aikatan sashen Hajiya Mansura ya sallame su. Kana ya kira Fasila da Wasila a gaban kowa ya nuna musu duk abubuwan da suke a cikin gidan tare da sallamar su bayan ya biya su albashinsu har da ma ƙari. Sannan ya musu doguwar nasiha. Wasila da Fasila har da kuka suka kuma kasa haɗa idanu da Anna. Har gaban Anna Fasila ta je ta durƙusa tana kuka tana faɗin, Hajiya ki wa girman Ubangiji ki yafe min. Ki yafe min duk abubuwan da na aikata miki wanda kika sani da wanda biki sani ba. Dan soyayya da kike wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ba komai Fasila, Allah ya yafe mu baki ɗaya kuma ya sa sanadin shirya ki kenan, faɗin Anna. Daga haka suka tattaro kayansu daga ɓangaren masu aiki suka fice daga gidan cike da takaicin abin da suka aikata. Gashi ba su ci ribar komai ba sai tarin kunya da takaici da dana sani. Bayan sun ci sun sha, Fanan ta zo ta duka a gaban maman Rauhiya tana faɗin, mamma, don girman Allah ki bar mana Rauhiya ta kwana mana biyu a gidan nan. Muna so su saba da juna don Allah. Murmushi tai, ta shafa kan Fanan tana faɗin, ba komai Fanan, ga Rauhiya nan ta zauna da ku. Tunda ma ana tafiya za ta yi jibi, sai ta taya ku hira da kuma saba da ‘yar biyunta. Anna, wani da ita wane ne babba? Ni ce ko? Rauhiya ta faɗi cike da son girma. Ke da Allah matsa can, ana ganin mu an san ni ce babba kwaran kwatsa. Gaba ɗaya suka yi dariya saboda tuno musu da Buba mai kwaran kwatsa da ta yi, kasancewar sun ba su labarin shi. Allah masanin gaibu, faɗin Anna tana dariya dan ta ga alamu daga Rauhiya har Binta akwai son girma. Sai dai Rauhiya ita tana da ƙyaliya da kuma rashin son magana idan ba ta ga dama ba. Amma Binta ita uwar aku ce, sannan ba ta da ƙyaliya. Ranar dai a nan gidan aka bar Rauhiya, Sabrin da kuma twins wato Amra da Hanan. Wani suka yi a ɗaki suna ta hirar makaranta da kuma tuno halayen Sabrin ɗin a da. Ya ta kanta dariya take sosai, sai ta ji kamar ba ita ce ta yi abin ba. Sai cin abinci da sallah kawai ke tada su. Barista Fu'ad da Julalbib ranar wuni suka yi suna kallon sama ta inda Rauhiya da Binta za su fito. Su ko suna can suna ta hirarsu, sun ma manta har da shewa. Don suna jin muryarsu daga nan falon. Ranar da Anna za su tafi, kasancewar jirgi za su bi ita da Alhaji Usman ɗin. Ta kira Julalbib har ɗaki. Bayan ya shigo ya zauna ta kalle shi tana faɗin, alhamdulillah, zan tafi yau, kuma kai ne babba. Na san mahaifinka ya faɗa maka abin da zan je yi. Sabida haka kafin na dawo, ka tabbatar ka fayyace sirrin zuciyarka. Idan ba haka ba ina dawowa zan baka mamaki. Faɗin Anna ba tare da ta ƙara kallon inda yake ba, ta sauka ƙasa. Gaba ɗayansu suka raka Anna da Dadi zuwa airport. Rauhiya, Sabrin, Hanan da Amra a motar Fu'ad, yayin da Anna, Binti, Dadi a motar Julalbib. Ba su baro airport ɗin ba sai da suka ga tashin jirgin su. Kuma kamun Anna ta wuce sai da ta ƙara jaddada Julalbib maganarsa ta ɗazu. Wajen dawowa Binta ta nufi wajen motar Barista Fuad, amma kamun ta isa wajen ta ji muryar Julalbib yana faɗin, Hayati, zo nan. Sai da ta waiga dama da hagu kana ta kalli gabanta ko akwai wata, amma ta ga wayan. Sannan ta kalli Julalbib ɗin, ta nuna kanta da ɗan yatsa ta ce, ni? Ya bibi ni kake kira? Ya waro mata idanuwa sannan ya jinjina mata kai. Kanta ya ɗaure du ta daburce. Hayati, ta maimaita suna a cikin zuciyarta. Ki zo, a motata za ki koma. Ko dama a wace motar kika zo airport ɗin? Ya tambaya, sai ta girgiza kai sannan ta dawo har inda motar take, kanta kuma duk a ɗaure.
Ta buɗe mota za ta shiga, ta ji muryar Fanan da ƙarfi tana faɗin "Babi!" Ta yi saurin juyowa sai ta zabga mata harara. Jalalbib ko da ya san ma'anan babin, jinjina mata babban ɗan yatsan saye wanda ya sa ta zaro idanu, don bata taɓa tunanin zai yi mata hakan ba, a yadda ta san yaya Bibi ba wasa. "Ba gida muka yi ba, daga nan za mu tafi yawon shan ice cream." Fanan ta sake faɗi tana shigewa motar Fuad. Langabar da kai tana faɗin, "Please ya Bibi, ni ma in bi su?" "Please Hayati, kada ki bi su. Ni ma zan kai ki wajen shan ice cream ɗin." Jalabib ya faɗi kamar yadda ita ma ta yi magana. Ta zaro idanu tana buɗe baki. Sai ya sa hannu ya rufe mata bakin yana nuna mata cikin mota. Sai ta shiga tana kallonsa har kanta yana buguwa da saman mota. "Ouch!" Sai ka faɗa a tare kamar shi ne ya bige. "Ki yi a hankali kada ki ji min ciwo mana. Kina nema ki ja min aiki? Haba Nuriya." Biyu kenan, faɗin Binta a zuciyarta da bata san ma ya fito fili ba. "Ai idan dai sunaye ne zaki ji fiye da 100 ma." Jalalbe ya ta amsa yana rufo mota, ya zaga ya shiga mazaunin direba.
Wai, lallai, shi ya sa fa iyaye daban suke, sun san hanyoyin kama 'ya'yansu da yawa. Wannan irin barazana da momi ta yi wa Julalbib? Ba shiri ta sa ya fito da dukkanin makamansa na yaƙi. To sai mu ce Allah ya dawo da momi lafiya domin a zo a sha shagalin biki. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.